A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka kalli kowane gidan TV da ke faɗin duniya. Saboda wani lokacin za ka je wata ƙasar, bayan ka dawo kuma akwai wani shiri da ake a wancan garin yana burge ka, ko kuma misali kana biyan subscription ne misali na DSTV, sannan za ka kalli waɗannan tashoshin. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka kalli kowane gidan TV kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba. To, abu na farko da za ka fara yi, sai ka zo ka shiga cikin Chrome browser ɗinka, sai ka zo nan gurin saman wajen searching, sai ka sa tv.garden kamar yadda kuke gani haka, sai kai searching. Kana yin searching zai buɗe maka haka. Wayannan ƙasashe ne, amma me idan kana neman ƙasar da kake so ka kalli gidan TV ta, sai ka zo nan gurin select country, sai ka danna a nan. Yanzu misali bari in ce Najeriya. Kun ga Najeriya, na danna, to za a nuno min gidajen TV da suke Najeriya, ga su nan, ga su TVC News. Misali ina so na kalli wannan, sai in danna akai. Ina dannawa, kun gani, gashi ya buɗe. Kun gani? To haka zaka kalli kowane gidan TV. Sauran garuruwan su ma idan zaka yi, zaka iya dawowa baya haka. Yanzu nan gurin sai in zo misali Canada haka. Kun ga ina rubutawa, gashi ina yi. Misali ga gidajen TV na Canada, sai in danna akai. Misali yana loading ne, network ne yake ɗan yi min wannan. Kun gani? To haka ake kallon kowane gidan TV. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma ku yi min share yadda zai je gurin mutane da yawa.